كنت أصلي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta ɗan kullun talabijin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Musulunci Ke Magana. A cikin shirinmu na wannan mako na Musulunci Ke Magana, za mu tattauna ne kan abin da ya shafi wato matsayin aure a musulunci. Makon da ya gabata, idan ana biye da mu, mun yi muƙaddama ko shimfiɗa ko matashiya akan abin da ya shafi aure, har muka yi bayanin cewa ba al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne suka fara yin aure. Al'ummomi daban-daban, annabawa daban-daban duka sun yi wannan ibada ta aure, tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa annabin mu, annabin ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yau kuma za mu yi bayani akan shi matsayin aure ɗin. Shin auren nan a musulunci yana matsayin wato farilla, ko yana matsayin mustahabbi, ko yana matsayin halat, ko yana matsayin makaruhi, ko yana matsayin haramun, ko kuma a'a yana sassaɓawa ne daga wuri zuwa wuri, ko daga yanayi zuwa yanayi, ko daga lokaci zuwa lokaci? Wannan ne yasa malaman musulunci sun kalli wannan matsala ta aure kuma sun ba shi hukunci kamar guda biyar. Dama farko malamai sun yi saɓani, shin mutum ya yi aure ya fi alkhairi ko ya ba aure shigaltar yawan ibada? Wasu na kallon amma in za ka iya baran aure, ka haƙura da aure, kuma baka yi saɓan Allah ba, ka shagala da ibada, ka zama mai yawan ibada ga Allah, to ya fi. Wasu na ce a'a, inda shagala da ibada a bar aure ya fi, da manzan Allah shi zai yi. To amma tunda manzan Allah bai shagala da ibada kaɗai ya bar aure ba, tunda shi ma auren ibada ce a musulunci, zaka ba za a ce baran aure ya fi ba. Don haka ya danganta da daga halin shi wanda zai yi aure ɗin. Abu na farko, malamai ke cewa akwai sanda aure ke zamowa farilla a musulunci. Sanda ke zamowa farilla, misali an samu hadisi na Bukhari wanda daga Anas dan Maliki ne, Allah ya ƙara mashi yarda, cewa wata rana waɗansu sahabbai guda uku sun zo wajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna tambayan matan Annabi cewa ya ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ba su labari cewa to shi Annabi dai sallallahu alaihi wasallama wani lokaci da daddare yakan yi sallah, wani lokaci ya yi bacci. Ma'ana ba dukkan dare ke sallah ba, ba dukkan dare ke yin bacci ba. Wani ɓangaren dare zai yi sallah a cikin shi, wani ɓangaren dare zai yi bacci a ciki. Sannan kuma yana da aure, sannan kuma yakan yi azumin nafila wani lokaci, wani lokaci yana hutawa. Da aka faɗa musu haka, to sai suka ga to ai ya za su haɗa kansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kuma lallai ba za su haɗa kansu da manzon Allah ba, domin annabawa da manzanni ma alaihi salatu wassalamu, martabar su da girman su da matsayin su bai kai na manzon Allah ba, balle kuma sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Don haka sai suka yi shawara. Guda ce to shi dai ya ma Allah alƙawari, ya ce tun daga yau ya yi ma Allah alƙawari, ya ce fa ana usallin laila abadan, zai riƙa yin sallah dare har abada, ba shi ba bacci. Wa qala akhar, ɗayan ya ce ni ko wa ana asuma dahar wala afdiru, wala ufdiru, ni ko daga na rinƙi na dingi azumin nafila da rana, ba ni ba can abinci da daddare har abada. Wa qala akhar, na ƙarshe ya ce wa ana a atazulun nisa, ni ko ba ni ba aure, haka zan zauna sai yawan ibada, sai zama masallaci, ba magana aure gare ni. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji, a matsayin shi na annabi mai shiryawa, mai ilmantarwa, wanda ake koya daga wurinsa, sai ya fito sai ke cewa ku ne masu faɗin kaza da kaza, kai ka ce ba za ka yi aure ba, kai ka ce kullum sallar dare, kai kullum azumin rana. Ka ce manzo Allah haƙiƙa mun faɗi haka, amma muna nufin alkhairi ne. Sai ya ce to amma wallahi inni la akhashakum lillahi wa ataqakum la. Yace to wallahi ina shaida muku, in dai sanin Allah ne ko tsoron Allah ko bauta Allah, don nahi ku sanin Allah, nahi ku tsoron Allah, nahi ku bauta ma Allah. Amma tare da haka ya ce lakin na ni asumu, amma ni ina azumi wani lokaci, wa ufdiru wani lokaci, kuma in aji azumi in sha abin sha in huta, wa usalli wa urqiru wani lokaci, ɓangaren dare in yi sallah, ɓangaren dare in yi bacci. Ba da gaba ɗaya sallah nake yi ba, ba kuma kullum azumi nake yi ba. Sannan wa atazawwajun nisa, yanzu haka ma ina aure da mata. Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Haka duk mai kwaɗayin, wanda bai kwaɗayin sunnata ko wanda ke kyamar sunnata, ba ya tare da ni. To.
To tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce barin yin aure da gangan in ana kyama auren ne ba a sadu da manzo Allah, nan ne ake kallon cewa aure yana zamowa wajibi ga wanda ya cika sharuɗa guda haka. Na farko, ya zama mutum ya isa auren, ya balaga. Na biyu, yana da halin yin aure. Na uku, yana da sha'awar da in bai yi auren ba yana isa saba ma Allah. To a irin wannan aure ya wajaba a haƙƙin shi, tun daga sha'awa, ga hali, ga tsoron saba ma Allah, to Allah ya wajabta mashi ya aure domin kare mutunci ne da kare addinin shi da gudun faɗawa a cikin saba ma Allah. Allah na cewa walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Su ne mutanen ƙwarai, mutanen kirki, masu kiyaye al'aurarsu, ba sa saɓan Allah da al'aurarsu, mazansu da matansu. In kaga sun yi wani abu, sai abin da yake sun yi aure ko abin da yake suna da kuyangi wanda musulunci ya halatta masu saduwa da su. Wannan kenan. Abu na biyu, aka ce aure na iya zamowa sunna ko mustahabbi a lokacin da mutum dama yana da mata amma yana son ya yi ƙari ne. To idan yana son ya yi ƙari, musulunci ya halatta mai kuma ya sunnanta mai a yi ƙari, don annabi na cewa tanakahul waludal waduda fa inni mukasirun bikum al umama yawmal qiyama, ko fa inni mufakhirun bikum al umama yawmal qiyama. Ina cewa ku aure matan da kuna son su, suna son ku, kuna haihuwa, suna haihuwa, don ku haihu da yawa, ku tara mun zuri'a mutanen kirki, ran tashin kiyama in yi ma annabawa alfahari da yawan ku. In kana sha'awa ka yi aure don ka tara mata, don ka samu 'ya'ya, amma 'ya'yan na ƙwarai masu tarbiyya wanda manzo Allah zai alfahari da su, to ƙaran aure a haƙƙinka sunna ne da sharaɗin, ko mustahabbi ne da sharaɗin za ka yi adalci. Allah na cewa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In kana jin tsoron kada ka rashin adalci ya shiga, kan zalunci ya shiga, ya zama kana da mata ba guda ba, ka kasa yi musu adalci, ka karkata a wurin wata, ka hita batun wata, irin wannan Allah ya ce ka a fara, ka tsaya ga mata guda. Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, wanda yana da mata sama da ɗaya ya karkata ga wata, ya hita batun wata, ran tashin kiyama zai tashi gefe ya karkace. Na biyu kenan. Na uku kuma yana iya zamowa makaruhi. Sanda aure ke zamowa makaruhi shine idan kana da mata, to sai ya zama kuma kana son ka yi ƙarin mata, sannan wadda za ka ƙaro ba ka iya biya mata buƙatunta da take da suna matsayinta na mace, kuma a nan buƙata musamman buƙata ta aure, kuma ƙila ita ma ba ta da wannan buƙatar. To a wannan yanayin ƙarin auren makaruhi ne, barin shi yafi. To sanda kuma aure ke zamowa haramun shine lokacin da bayan da ma akwai auren musulunci ya haramta su. Misali, auren macen da kun sha nono ɗaya da ita ko ɗiyarta ko innarta haramun ne kamin a yi, in ma an yi auren ɓatacce ne. Auren mutu'a da waɗansu mutane ke yi, ka aure mace auren wucin gadi, ka ce kuwa aure zuwa wata guda, daga nan abu ya wace, ko wata biyu, ko shekara ɗaya, ko zuwa bayan sallah, wannan tun kayan kulla shi haramun ne. Sai auren shigari shine ka ba mutum ƙaunarka ya baka ƙaunar shi babu sadaki tsakani, kamar ai kakara ko a yi musaya, auren musaya, ka ba da ɗiyarka a baka ɗiyar wani babu sadaki, to wannan haramun ne. Haka nan ma auren halatta ma wani mata, wani ya sake mata ta saki uku, yanzu an da ana son a koma a shirya, sai a haɗa baki da kai ka je ka aure ta, bayan ka aure ta kuma sai ka sako mai ita ta koma gidan shi, to wannan ko da an sako ta bata halatta ga wancan mijin na baya ba, wannan auren haramun ne. Haka nan kuma wato auren da ya shahi auren fasiki da fasika, Allah na cewa game da irin wannan auren mushriki da mushrika ko auren mazinaci da mazinaciya, to idan mutum ba fasiki ba ne, haramun ne aure fasika sai in ta tuba, tubanta yake kuma kowa sanin ta tuba. To irin wannan duka aure haramun ne. To amma ƙari akan wannan auren da ake nuna ki auren haramun, aure na haramun shine sanda mutum zai yi auren mace alhali ya tabbatar da bai iya ɗaukar nauyinta na abin da ya shahi abinci ko abin sha ko sutura, ko bai iya ɗaukar nauyinta wurin koya mata addini, ko kuma a bai iya biya mata buƙata ta aure kuma tana da buƙata sai an biya mata buƙata ɗan ita, kuma ya san bai da lafiya ba zai iya mata buƙata ba, to irin wannan auren haramun ne gare shi yayi. Haka nan ma idan ita mace da wannan matsalar, ita ma haramun ne gare ta ta yi, sai dai ɗayan biyu, ko da ma kowa ya sani kuma an yarjejeniya ko za a nemi magani ko kuma an yahe ma juna za a zauna a haka, to sannan ne yake halatta. To bayan wannan, musulunci ya shar'anta mana aure saboda hikimomi masu yawa. Hikima ta farko, at-takarim, girmamawa ga ɗan adam. Allah yana gaya mana a Qur'ani, wala qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila.
Allah ya ce haƙiƙa mun girmama ɗan adam, mun ɗauke shi a saman tudu, mun ɗauke shi a cikin ruwa. Ɗan adam ne kaɗai ba za a haife shi yau ya fara tafiya yau ba, amma sauran dabbobi yanzu ake haihuwa ɗan akuya yanzu ya fara ruga da gudu, yanzu ake ƙyanƙyashe kaza yanzu za ta fara tafiya, yanzu za ta fara neman abinci, yanzu za ta sha wahala. Amma shi ɗan adam an haife shi yana jinjiri, za a ɗauko wanga ya tallaba, wanga ya runguma, wanga ya ɗauka, tun yana kwance har a fara zaunar da shi, har a fara rarrahe, a fara miƙewa, a fara takawa, ana kula da shi, ana ririta shi, ana ba shi muhimmanci har ma ya girma. Allah ya ba shi abubuwan hawa, ya kawo mai abinci, ya kawo mai abin sha, ya kawo mai suturarsa, ya kawo mai abin hawa da sauran irin wannan, saboda Allah ya ce ya girma ɗan adam. To don a girma ɗan adam har ma Allah ya taɓa sa mala'iku su ma Annabi Adamu sujada. To mutumin da aka sa mala'ikun Allah suka mai sujada, kuma a dawo a ce ƙarshe ya koma yana yin haɗuwa ta aure ba ta hanyar aure ba, a ce ana saduwa ta mace da ta namiji ba ta hanyar aure ba, a riƙa samun ɗiyan rariya, ɗiyan titi, ɗiyan banza, bai dace da matsayin ɗan adam ba. Shi yasa sai Allah ya shar'anta mana aure, ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba. An shar'anta muku aure, ku aure abin da ya muku daɗi na mataye, ko mata biyu, ko mata uku, ko mata huɗu, ko in kana tsoron rashin adalci ka aure mata ɗaya. Na biyu, al'afaf wal ihsan li kulli tarafain. Ana son a samu katangancewa da shamakancewa da kariyar kai ga kowane ɓangare. Idan mutum musulmi namiji ya aure, ya kare kai daga barin zina. Idan mace musulma ta yi aure, ta kare kanta ga barin zina. Kuma zina ɗin haramun ne. Allah na cewa wala taqrabu zina, kada ko kusa da zina ayi. To tunda Allah ya haramta zina, lalle ko Allah zai halatta yin aure, zai kuma shar'anta yin aure don ya zama abin da Bahaushe ke cewa ba za a shi makaho sanda ta ba a bashi wata ba. Da Allah ya ce ya hana a yi zina, kuma Allah ya ce ya hana a yi aure, to da kaga abin zai mutane tsanani, zai yi tsauri, kuma wanne za a yi? Kuma Allah ya san ya halitta ɗan adam da sha'awa, kuma sha'awar nan ana buƙatar a biya ta. To ana son a biya buƙatar sha'awar nan ta hanyar da za a samu lada. Shi yasa annabi ke cewa cikin hadisi, wa fi bud'i ahadukum sadaqa, idan ɗayan ku ya je sadu da iyalai ne, Allah zai ba shi lada. Wannan abu ya ba sahabbai mamaki, ka ce ya manzo Allah, a ya ci aduna shahawatahu wai kuna lahu fiha ajrun, yanzu ɗayan mu zai je ku kusance iyali ne, yayi sha'awa, ya biya buƙata, kuma a bashi lada. Manzo Allah ce na tambaye ku, law wada'aha fi haramin akana alaihi wuzurun, da ya je ya biya buƙata ta haramun ba ta hanyar da an ka halatta mai ba, za a bashi zunubi? Sun ce kware ku. Yace haka nan idan ya sanya ta inda aka halatta mai, za a bashi lada. Abu na uku a cikin su cewa ana buƙatar a yi aure, to ana son a samar da 'ya'ya na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai yana cewa mu yi aure, mu haihu da yawa don ya yi alfahari da mu a cikin annabawa. A cikin annabawan Allah alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya duk annabawa ƙarancin shekaru. In ka cire Annabi Isa mai shekara 33, to ba wanda ya kasa shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wanda ya wuce. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 63 na duka a rayuwa ce. Ya shekara 40 a Makka aka ba shi annabta da manzanci, ya shekara 13 ya yi hijira ya kuma Madina, ya shekara 10 ya kuma duniya. Shekara 63 ne rayuwar manzon Allah, shekara 40 na haihuwa, shekara 23 na manzanci. To kaga idan za ka auna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin Annabi Nuhu mai shekara 1000, da irin Annabi Musa mai shekaru ɗaruruwa, irin Annabi Ibrahim, za ka isko cewa sun fi shi yawan shekaru. Don haka akwai ba mamaki su fi shi yawan mutane da yawan al'umma. To kuma Allah bai tsara haka nan ba, ba wani abun da wani annabi zai yi manzon Allah na girma da martaba a wurin Allah. Don haka sai Allah ya tsara ma annabi, an ba shi dama tun daga mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, al'umma tana iya aura. Shi annabi ma an ba shi, an ba mashi buɗe babu adadi, ko mace nawa zai iya aure, Allah ya ba shi izini. Sannan mu ɗin ma in za ka samar da mata na ƙwarai, ka samar da zuri'a ta gari, annabi na son ko ma iya nawa za ka haifa ka haifa, muddin za a same su mutanen kirki masu addini. To wannan yasa musulunci halatta mana yin aure saboda mu samu 'ya'ya da yawa, mu tara mu annabi sallallahu alaihi wasallama al'umma. An samu hadisi na Sayyidina Umar dan Khaddabi, ya ce wallahi da yawa yakan tilasta mu kan shi saduwa da iyali, ba yana wani sha'awa mata ba, a ya tilasta ma kai ne saduwa da iyali, ko da Allah ya sa a wannan saduwar a samu cikin da za a yi wani ɗa ko ɗiya da zai ma Allah sujada. Kenan yawaita yawan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai kawai sha'awa ba. Shi yasa shi saduwa da iyalin ma aure ake samu, haihu ƴaƴan, saduwa da iyalin lada ake samu, haihu ƴaƴan lada ake samu, tarbiyyar su lada ake samu, sabauta ma Allah lada ake samu, duk abin da kai na addini za a baka lada. To don haka yana cikin hikimar aure samar da zuri'a ta hanya mai tsarki.
Domin da za a cigaba da samar da mutane ba ta hanyar aure ba, za a samar da 'ya'yan banza ne. 'Ya'yan banza marasa uwaye ba za su zama masu addini ba. Shi kuma musulunci bai sai da tsarki. Yana cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓa ake sai mai tsarki. Dan da aka samu ba ta hanyar aure bai da tsarki, balle wani abu ya zama mai tsarki. To don a samar da zuri'a mai tsarki mai albarka, sai aka shar'anta mana yin aure, wanda ta hanyar aure ne ake samun zuri'a, ta hanyar zuri'a ne ake samun yawaita al'umma, a samu masu bauta ma Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan al'umma. Shi yasa ma za mu ga har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu addu'ar da can gaba in mun je za mu yi bayani. Hatta sanda mutum magidanci zai kusanta iyali ne, yana yin addu'a cewa bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, don ɗai ya zama yayi rigakafi cikin da za a samu ko ɗa namiji ko ɗiya mace ko ɗiya da yawa an haife su, ya zama an masa rigakafin shaiɗan, za su samu tarbiyya, za su zamo mutanen kirki, shaiɗan ba zai galaba da ranjaye akan su ba, balle a riƙa kullum ana haɗin ho'i jam, ana haɗin ga haihuwar asara, haihuwar da an sani, waɗanda ya haihuwarsa da an sani da ba a haihu ba, da an yi barin su. Saboda tun farko ana ga an masa rigakafin kamuwa ga matsalar shedan. Don haka a taƙaice dai wannan yana mana bayani ne akan matsayin aure, cewa a musulunci yana iya zama wajibi, yana iya zama sunna, yana iya zama mustahabi, yana iya zama makaruhi, yana iya zama haramun, gwargwadon yadda halin da mutum ya samu kanshi. Amma a ƙarshe abin da ya rinjaye shine aure asalin shi sunna ne ta addini. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Imam Tirmidhi yake cewa arba'un min sunnal mursalina, abubuwa guda huɗu cikin sunnonin manzannin Allah ne. Sai ya ce alhaya'u wa ta'adduru wa siwaku wan nikah. Yace alhaya'u jin kunya, wa ta'adduru shafa turare, wa siwaku yin asawaki, wan nikahu yin aure. Ba annabin da aka same shi ba mai jin kunya ba, ba annabin da aka same shi ba mai shafa turare ba, ba annabin da aka same shi ba yayi aure ba, ba annabin da aka same shi ba yana yin asawaki ba. Annabi Isa kawai ne bai aure ba a cikin annabawa alaihi salatu wassalam, kuma an ce in ya dawo ƙarshen duniya kamin tashin kiyama zai yi aure har ma zai haihu. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana aure sunna annabawa ce tun kafin shi. Shi yasa Qur'ani ke cewa ya aiko annabawa da manzanni, wal qad arsalna min qablika rusulan wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Ma aiko annabawa da manzanni kafin ka, mun sanya masu mata, mun sanya masu iyali, shine zuri'a. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu iyalai da zuri'a masu tsarki masu albarka, kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓan ma samari da 'yan mata mutanen kirki don a yi aure a samu 'ya'yan masu albarka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.